Rasulillah ɗan Amina fiyayye wanda ya bi shi ba zai taɓe ba. Farko da sunan Allah wanda ya yo mutum ya yo aljan, shi ne ya kage sama'u ya kasai da tsirrai har zaitun. Yayi na biyu cikakke wanda aka wuni ya zamto da daban, shi kaɗai muka zaba har abada ba za mu yi canji ba. Rabbu ƙara salati gun sarki uba gun kyawawa, wanda kai wa mukamai masu yawan da sun wuce kirgawa, a sanya duk ahalinsa har ashabu masu cika da baiwa, da dukkanin auliya'u sun bi rasul ba su yi masa shirka ba. Kamar Shek Tijjani jika ne ga ɗaha Rasulillah, da Shehu na Jilani sharifi ne jini na Habibullah, da Shehu na Inyasi Barhama mai yabo gun Nurillah, haɗa da Shek Usmanu bin Fodi mayaƙi ne babba. Bara na gaida ubana Sido uba gurin fadar bege, shi ya ce na bi sarki abadan san waninsa na goggoge, sannan ya yi mana caji har dai dam da annabi sha bege, Maula ya Sido bana ɗana halalla ba zai yi butulci ba. Salamu ala annabin du sarki ne na dukkan manzanni. Salamu ala maɗayanci shi ɗaya ne abin sarrafa ni. Salamu ala shiryayye shi na kira da ainul uyuni. Salamu alaika gwani na kai ɗaya ne a ɗiban sirka ba. Kai da kai mai girma wanda da ɗai ba zai yi iyaka ba. Kai ka zama gatan mu annabi saka ba ma yi na dama ba. Ko da ke ko rana yan ababu kai muka sa a gaba. Ka bar mu da ka kullum kai da ka bar mu dan Allah shugaba. Kun kashi ne tsira wanda ya ƙi ka ya tsara ne. San kashi ne mafita tsantsar san wani kalarura ne. Wanda kuwa ya dace da samun ka ana masa murna ne. Alhamdulillah Allah tun da ka yo mu masu yaban babba. Kai muka ba wa da kansa Rasulillah abincin ruhinmu. Kai muka ba dukiyar mu da ƙaunar ka ake iya gane mu. Taron da ba a faɗar ka ba mu zuwa a ya alƙiblar mu. Zina gare ka gwanin mu mi daɗi ba za mu ki kuɗa ba. Kai kuka wuce kun ci ku bar ni na koɗa zaɓin Allah na, wanda ko a kiyama shi ne za a bace ta raina. Ranar da kowa rana shi kuma namu baya cikin rana, yana alwa ulhamdi duk mai shi ba zai yi tsaraici ba. Ko aka dosa wari mai kamshi abin ƙauna ta ne, ko aka dosa kuka mai murmushi abin bege na ne, ko aka dosa shi ɗaya namu gwanin na ce mai mulki ne, kowa yana nafsi nafsi domin bai ga fushin rabba. Wayo na Allah sarki ranan nan tana mai ban tsoro, duk wanda ya riƙe ƙaunar annabi babu mai imar horo. Ga mutum ga aljan har malakai da dabba an taru, ana jiran gasa na shi ɗaya ne da bai shariki ba. Ku duba duk annabawa ranar duk suna nafsi nafsi, mu je ga annabi Adam ranar sai ya ce nafsi nafsi, mu je ga annabi Nuhu shi ma sai ya ce nafsi nafsi, mu je ga Ibrahimu ko shi ma ba zai iya aikin ba. Mu je ga.
Annabi Musa shi ma sai ya ce mai laifi ne. Mu je ga Annabi Isa, zai ce sun kira shi da Allah ne. Sai mu dawo kun ɗaya annabi da shi magafuri ne. Bara na kira shi da fardi ko sau ɗai fa bai taɓa laifi ba. Idan ya gamma ya taso yana ku taho aya al'ummata, shi ne yake da isa ranar koken da shi zai buɗe ta. Dukkan mai ƙaunarsa a ranar za ka gan shi cikin tsabta. Godiya mu yi wa Allah tun da ya ba mu abban Zainaba. Allah ka ƙara aminci ga annabi wanda shi ne kan zaɓa. Mai kujerar dindindindin nan tana nan fadar ka, wato sifikan naka annabi shi ya kawo saƙonka, shi ne wakilin naka zaɓaɓɓe da shi ɗaya kan zaɓa. Bisalan Maulana annabi da karɓa kasidata, sannan duk wanda ya ji ta kasa kullum ya ƙara muradinta. Shugaba kamar na ka kira da Madina dangin rera ta, yaran bidanka na CD karɓa mun badan halina ba. Jama'atu ahbabu mun yi riko da ɗa Rasulillah, ɗan Amina fiyayye wanda ya bi shi ba zai taɓe ba.